Kwan a dawo a riƙa ɗaukan baƙin jinin ana Tinubu ne da Kashin Shatima, ana cikin matsala, cire tallafin mai ya jawo tsadar rayuwa, ga shi ga talaka ina cikin lawu, arewa ake so a kashe. Amma dai waɗannan mutane su ne arewa karankata kaf, babu sauran wani sama da su. Amma na duba, na duba, ban sani ba ko ido na ne, na saka gilas, ban ga inda aka zo aka yi wannan abun a ce tunda mu ma muna samun waɗannan kuɗaɗe, ya kamata kuma a fito.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce ba shakka duk wanda ya damu da hawa bishiyar kokiya, wata rana dole ne ya haɗu da ƙayar ƙarangiya muddin ba za a lura da hanya ba. Batu ne na cewa ya kamata 'yan Najeriya hankalin mai saran kaba ya koma garina, inda ya ce kowace irin sharan matsala aka ɗebo sai a ɗora kan shugaban ƙasa. Baya kuma ga gwamnonin Najeriya nan ana nan an yi shiru a kansu. Ya ci gaba da cewa a yau dai sun yi taron gwamnonin Arewa, sun fitar da makaloli guda 14, har da batun jajen jihar Maiduguri da gobarar jihar Jigawa. Amma abin mamaki, Honorable Musa ya ce ba inda suka tattauna maganar tsadar man fetur, saboda su ne a gaba wajen samun riba. Wanda ya ce ba shakka da sun tattauna waccan buƙata sun tura shugaban kasa, babu shakka matsayinsa na mai jin kira wallahi da ya doka giyar baya.
To na farko dai za mu gode wa wayannan gwamnoni bisa taro da suka yi. Karkamanta hira da muka yi da kai kusan ta awa ɗaya, na faɗa na ce idan wayannan gwamnoni suna taruwa babu magana siyasa, babu magana wani abu, magana arewa ce a gaba da ma Najeriya. Don Allah iya da duk abin da aka kai shugaban ƙasa zai aiwatar. Na ga sun zauna an tattauna kuma an fito da matsaya guda 14, da wanda aka yi wa jaje na ibtila'i na ruwan sama wanda ya shafi Maiduguri da harkar wutar lantarki da abubuwa dai da dama. To amma gabar da nake so 'yan arewa mu gane, wanda ake laifin cewar shugaban ƙasa Tinubu yake da ya kawo wannan matsala ta tallafin man fetur wadda aka shiga tsadar rayuwa. A duk waɗannan abu guda 14 na duba ban ga an tattauna a kanta an yi magana ba. Domin ni na ba da shawara na ce Tinubu mai karɓar shawara ne. In dai wannan abin da ake ciki kuma da ƙarin kuɗin da al'ummar su gwamnoni suke ciki, ba hasada muke musu ba, ba ƙiyayya muke musu ba, da namu da nasu, to kamata iya a taimaki al'umma, kuma akwai masu yi a cikinsu da yawa, ban ce duka ba. Maimakon a dawo a riƙa ɗaukan baƙin jinin ana Tinubu ne da Kashin Shatima, ana cikin matsala, cire tallafin mai ya jawo tsadar rayuwa, ga shi ga talaka ina cikin lawu, arewa ake so a kashe. Amma dai waɗannan mutane su ne arewa karankata kaf, babu sauran wani sama da su. Amma na duba, na duba, ban sani ba ko ido na ne, na saka gilas, ban ga inda aka zo aka yi wannan abun a ce tunda mu ma muna samun waɗannan kuɗaɗe, ya kamata kuma a fito a taimaki al'ummar arewa, domin cire tallafin mai an samu ƙarin kuɗi, to yana da kyau a taimaki al'ummar arewa. A wannan gaban nake so mutanenmu na arewa da talakawa su gane cewar wayannan fa abubuwa akwai siyasa a ciki, a daina ɗora laifi ga shugaban ƙasa, a zo a kira gwamnoni, talakawa su je gurin kowanne gwamna a taimake su, a daina ma wani aiki, kawai a zo a taimaka wannan sauƙi fita wata 6, alabashi sai a ɗora kuma a ci gaba da aikace aikace.
A cikin wannan ƙunshi 14 da baka ga fetur ba hankalinka ya tashi.
To ai kullum abin da ake cewa Tinubu ne ijawo matsala, amma na faɗa fira da muka yi da kai na ce har ma kake min yarfe ko turo na aka yin ɓata gwamnoni. To yau gashi gwamnonin sun yi hadda na adawa, ba na jam'iyyata ba. Mu a nan Kano ma gwamnan namu ma bai je ba, wasu gwamnonin ma saboda ba su damu ba ba su je ba dan ka ai wannan maganar. Amma a zo kuma ana ta tsitsi ana Tinubu, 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 kaga akwai takaici.
Kana ganin da gwamnonin sun rubuta wannan buƙata na a rage man an sa buƙatar su?
Duk abin da suka faɗa suka tinkara, wallahi wallahi shugaban ƙasa zai ce ayi. Shi yasa nake faɗa, kuɗi ne a baya muke samun biliyan 10, sai yanzu ake samun biliyan 40. Za su yarda su yi magana a kai? Ba za su yi ba. Saboda haka ina jan hankali ga su gwamnoni, ba wanda muke ki. Ni ma wata ran Allah yi sai ga Musa ne gwamna. In na zama kuma kaga taimakon al'umma zami. So ba hassada muke musu ba, ba kiyayya muke musu ba, ba haɗa su muke da mutane ba. Kuɗin nan na al'umma ne suka ƙari masu yawa don a kawo sauƙi, ba kawai a riƙa faɗa a cikin ƙudurin sun ce za a yi ƙoƙarin kawo sauƙi. A domin samu ƙarin kuɗaɗe za mu kawo sauƙi, kaga kayi magana ƙarara. Sun faɗi wannan maganar, amma ina magana cewa a rage dan talakan ya daɗa samun sauƙin? Ba su yi ba. Saboda haka muna godiya gwamnoni, muna godiya shugaban majalisa na fika namu da ɗan arewa, muna godiya kowa da kowa, amma a daɗa taimakon al'umma, gwamnoni a ji tsoron Allah, taimaka talaka. Wannan shine.